Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Muna nan a cikin wannan shiri namu mai albarka mai taken Daga Hasken Annabta, a inda a yau muke tattaunawa da Malam Yusuf Manzo a tarihin Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim. Gabanin mu je hutun rabin lokaci, malam ya koro mana bayani game da haihuwar Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim da inda aka ajiye Annabi Ismail a ainihin garin Makka, bayan a wancan lokacin gari ne wanda yake kufe, bushashe, kwari ne, babu ruwa, babu abinci, ba gida, babu komai. Amma haka na Annabi Ibrahim alaihi salatu wa atammu taslim ya aje iyalansa ba don komai ba, don yadda ga Allah. Hakanan ita ma matar Annabi Ibrahim, mahaifiyar Annabi Ismail, ta gamsu da wannan ajiya da Annabi Ibrahim ya musu, saboda sun ta tabbatar da Allah maɗaukakin sarki ba zai ainihin tozartar da su ba. Allah gafata Malam Yusuf. A shirin da muka yi gabanin mu je hutun rabin lokaci, ka koro bayani Annabi Ibrahim ya ajiye su a wannan guri har Allah maɗaukakin sarki ya azurta su da ruwan Zamzam. Fatake suka zo wucewa suka hangi alamar ruwa, har suka tsaya suka nemi su zo su ci arziki. To ka kai daidai wannan gabar, sai muka ɗan koma baya don mu hasko daga hasken annabta muhimmancin addu'a da makamantan wannan. To zan so ka ɗaura daga lokacin da fatake suka zo wucewa suka ga alaman tsuntsaye, suka fahimci cewa a gurin nan ana yin rayuwa, suka suka tadda Annabi Ismail tare da mahaifiyar shi Nana Hajara. Ya abin ya kasance bayan isowar waɗannan fatake?
To man Shaibu, bayan wayannan fatake suka zo suka zauna kusa da Hajir
Na'am.
da Ismail, daga nan suka ci gaba da rayuwa tare da ita.
Na'am. Allahu Akbar.
Su kamar yadda muka faɗa a baya, su Larabawa ne.
Na'am. Ka ce mutanen Na'am.
Yaman ne asalinsu. Mutanen kabila ne daga cikin ƙaba'il Arab a can Yaman.
Na'am.
To bayan wannan, Ibrahim alayhi salam ya kasance yakan kawo musu ziyara daga lokaci bayan lokaci.
Lokaci bayan lokaci. Na'am.
Ya zo ya ga halin da suke ciki da yanayin da suke ciki, yakan kawo musu ziyara.
Na'am.
Ana nan ana nan, sai Ibrahim alayhi salam wata rana ya yi mafarki
Na'am.
cewa ya ga yana yanka ɗansa wannan Ismail.
Annabi Ismail.
Annabi Ismail.
Allahu Akbar.
Ma'ana kam umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya yanka wannan ɗa Ismail.
Na'am.
Da yi wannan mafarki, sai ya zo ya samu Ismail alaihi salam lokacin yana yaro.
Na'am. Na'am.
Domin Ƙur'ani yake cewa falamma balagha ma'ahu sa'ya.
Na'am.
Lokacin da Ismail ya ɗan girma ya taso
Ya kai a ci moriyarsa ke.
a ci moriyarsa. Wasu malamai sun kaddara kamar shekarun nasa shekaru 12 haka, wasu kuma sun ɗan ƙara akan haka.
Kaga ya yi wa yau za a yi aike shi zai abubuwa da yawa.
Ya yi wayo ƙwarai sosai kuwa, sosai.
Na'am.
A daidai wannan lokacin sai Allah ya umarce shi kuma ya yanka wannan ɗa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma bayi da wani ɗa in ba shi ba, shine babban ɗansa kuma dama.
Bayan wannan akar makalla, ka ce fa bai samu ɗan ba sai da ya kai shekara 80.
80 har da shida ƙwarai.
Kaga a lokacin ahwaj, wato yana da tsananin buƙatar aka ce kuma ya yanka shi.
Ƙwarai, ƙwarai kuwa, ɗa ba a yanka shi.
Subhanallah.
To ba wannan ba ne abin mamakin ai.
Na'am.
Abin mamakin shine amsan da shi Ismail zai ba babansa.
Na'am.
Shine abin mamaki.
To wace amsa ya bashi?
Ya zo ya same shi yake cewa ya bunayi inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara.
Na'am. Na'am.
Inni ara fil manami anni azbahuka.
Allahu akbar.
Ina gani a mafarki,
Na'am.
a cikin bacci cewa in yanka ka.
Na'am. Na'am.
Amma me kake gani?
Wato kamar yana neman shawarar shi.
Yawwa, yawwa, ma'ana me ra'ayinka? Yana so ya ji
Na'am.
matsayinsa shi Sayyidina Ismail din.
Na'am.
Amsan shine sai ya ce ya abati if'al ma tu'mar.
Subhanallah.
Ma'ana Ka aiwatar da abin da aka umarce ka.
Na'am.
Shi Ismail alaihi salam bai ce if'al ma tara ba fil manami ba, saboda sigar tambayan, sigar da Ibrahim ya bayar ce inni ara fil manami anniya azbahuka fanzur madha tara.
Na'am. Na'am.
Da amsan ya kamata ya zamo misali if'al ma tarahu fil manami,
Na'am. Allahu akbar. Ma'anar shi da Hausa?
ma'ana abin da aka umarce ka ko kuma abin da kake gani a mafarki shine na yanka ne ɗin ka aiwatar.
Na'am. Wato kaga shi kanshi Annabi Ismail kaman ya fahimci cewa wannan mafarkin ba fa mafarki ba ne irin
Ya san wahayi ne ma, saboda ma Umar ya ce, ma Umar kaga fi'il mudari'i ne ai mabniyun ala ma lam yusamma fa'iluhu, ma'ana ba mabniyul majhul suke cewa, amma ba za a ce majhul ba ana saboda asalin Allah ne, ma'ana if'al ma amaraka Allah bihi, ma'ana ka aiwatar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ka da shi.
Allah. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kuma ya ɗau masa alkawari ya ce satajiduni ya insha Allahu minas sabirin,
Na'am. Allahu akbar.
in Allah yadda za ka same ni daga cikin masu haƙuri, ba zan saba wannan alkawari, ni na maka alkawari, wato zan tsaya har ka yanka ni domin ka aiwatar da umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, kuma ba zan saba wannan alkawari ba, kuma zan yi haƙuri.
Allahu Allahu akbar.
Satajiduni ya insha Allahu minas sabirin.
Allahu akbar.
To wannan shine abin da ya faru bayan ya ga mafarkin, wato mafarkin da ya yi kuma da amsan da shi kansa ɗan ya bashi cewa if almatu Umar.
Na'am.
A nan lafazin da ƙur'ani ya yi amfani shine insha Allahu minas sabirin, ma'ana daga cikin masu haƙuri.
Na'am. Na'am.
A kissar Sayyidina Musa alaihi salam za mu ga shi da Khadir alaihi salam da ya ce qala innaka lan tastati'a ma'i sabra wa kaifa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubra.
Na'am. Na'am. Limta rushda. Na'am.
Sai Musa ya ce masa satajiduni ya insha Allahu sabiran wala a'si laka amra.
Insha. Na'am. Na'am.
Shi Ismail kamar yadda za mu gani a ƙarshen kissa ya haƙura,
Na'am.
ya haƙura wajen wato juriya da kuma ɗaure zuciyarsa saboda ya ga an tabbatar da wannan umarni na Allah har a yanka shi.
Na'am. Har a yanka shi.
Amma shi kuma muka duba kissar Musa ƙila kafin nan gaba can zai zo, za mu ga bai yi haƙuri ba,
Annabi Musa. Na'am. Wato lokacin Annabi Musa ya tafiya da Annabi Khidir ya ta ganin abubuwan ban mamaki, har ya mishi alƙawarin cewa duk abin da ya gani na ban mamaki ya yi shiru, kuma ya ce zai yi haƙuri a haka.
duka ya yi shiru, amma bai haƙura ba ai, bai haƙura ba.
Lalle Annabi Musa bai haƙura ba, saboda da an matsa gaba wani abu ya faru sai ya yi magana.
To bambancin shine wato akwai Alusi ɗaya daga cikin malaman tafsiri ya ce sabiran, haka Musa ya ce, ma'ana satajiduni ya insha Allahu sabiran, ma'ana shi kaɗai za ka same ni mai haƙuri, ni ɗin
Na'am. Na'am. Haka yake. Sai danganta haƙurin shi zai jure zai haƙuri.
mai haƙuri.
Na'am.
Amma Sayyidina Ismail kuma ya ce insha Allahu minas sabirin, ya kawo da siga ta jam'i, za ka same ni daga cikin masu haƙuri.
Na'am. Allahu akbar.
To sun ce albarkacin wato jama'a, ma'ana duk inda aiki yake na jama'a yana tare da albarka, wannan shine ya bashi daman cika wannan.
Allahu akbar. Kaga muhimmancin malaman tarbiyya kenan. Mal da yake kuma malaman tarbiyya ne kuna ta ƙoƙarin haɗa irin waɗannan abubuwan. Bi ma'ana wato da shi Annabi Musa kamar ya wadatu da kanshi.
Yawwa, insha Allah sabiran haka ya ce, sabiran ni din, ma'ana shi ni din zaka same ni mai haƙuri.
Ya ce insha Allah za ka tada ni mai haƙuri. Na'am.
Shi kuma wancan ya ce insha Allah minas sabirina, daga cikin masu haƙuri.
Allah. Allahu akbar.
Sannan wani taujihi kuma banda wannan shine asali Musa alaihi salam ba yi da masaniyan abin da zai faru, ma'ana an haɗa shi ne da Khadir an ce ya je ya yi karatu, amma bai san darussan nan me yake kunshe da darussan tafiyan nasa, bai san me ne a ciki yake kunshe ba.
Na'am. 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 Gaskiya ne.
Shi yasa zai wahala ya yi haƙuri saboda a kashe wanda yawa ƙwarai kuwa, ƙwarai a zahiri.
Zai ta ganin abubuwa waɗanda suke sun saba ma ɗabi'a da hali na gari a zahiri.
To amma shi kuma abin nan Ismail alaihi salam ya riga dama yana da wannan masaniya.
Allahu.
Ibrahim ya labarta masa cewa ni na gani a mafarki ina yanka ka, kuma dama mafarkin annabawa nau'i ne daga cikin anwa'ul wahyi.
Na'am.
Shi yasa bai Bai yi taraddudi ba, ya haƙura, insha Allah min sabirin. Ma'ana dama yana sane da cewa wannan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu Allahu.
Wannan kuma wani taujihi ne na ga na biyu da wanda wasu malamai suka yi.
Na'am.
To daga nan kuma bayan Sayyidina Ibrahim ya ba shi labari kuma shi ya amince, falamma aslama wa tallahu lil jabin
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
wa nadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Allah yake cewa falamma aslama, lokacin da shi Ibrahim alayhi salam da ɗansa Ismail
Na'am. Na'am.
suka miƙa wuya akan wannan umarni da na musu ko kuma da na yi wa Ibrahim, wanda Ismail ya taimaka masa wajen tabbatar da wannan umarni, wa tallahu lil jabin, wato ya kifar da fuskansa shi Ismail saboda a yanka shi, baban nasa ya yanka shi.
Allahu. Na'am. Na'am. Shi Annabi Ibrahim ne ya kwantar da shi koko shi Annabi Ismail ne ya kwanta don a yanka shi?
Akwai maganganu asali hatta akan yanayin kwantarwan ma, dan akwai wasu malaman tarihi sun nuna cewa shi Ismail da kansa shi yake ba shi shawarwarin abin da ya kamata ya yi.
Na'am. La hawla wala quwwata illa billah.
Baba ka yi haka, na farko baba ka kifar ma da ni, saboda in muka yi ido hudu da kai ƙila tausayi zai kama ka.
La hawla wala quwwata.
Wannan zai
Wa Malam Yusuf, yanka irin yankan rago da ake na yankan rago irin shi ne ɗa zai ma.
shi dai ƙwarai, inni ara fil manami anni azbahuka, ya ce
La hawla wala quwwata illa billah.
azbahuka. Ƙwarai ƙwarai, umarni ne na Ubangiji subhanahu wata'ala zai aiwatar.
Kuma ta'atan lillahi. Allahu akbar.
To kuma shi mumini a kowane lokaci duk abin da kake so, duk wani abin so, to yana koma baya ga Allah subhanahu wata'ala ne.
Na'am. Allahu akbar.
Yasa Allah yake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wanda suka yi imani ashaddu hubban lillah, ma'ana duk abin da suke so, soyayyan su ga wani abu, to na Allah subhanahu wataala shi ke gaba.
Allah. Subhanallah.
Shi yasa da dukiya da 'ya'ya a cikin surat Tauba Allah yake cewa in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu.
Qul in kana aba'u. Allahu akbar.
Fatarabbasu. Dukiya, in kana aba'ukum iyaye wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum wa azwajukum da matayenku, wa ashiratukum da kabilar ma gaba ɗaya, dangi, wa amwal da dukiyoyinku iktaraftumuha wanda kuka nema, da kuma harkan kasuwancinku, da kuma gidaje da kuka gina saboda ku ji daɗin rayuwa.
Allahu akbar. ‘Ya'yanku. Danginku duka.
Ahabba ilaikum min Allah wa rasuli, in wa'annan su suka fi soyuwa a wurin ku fiye da Allah da manzonsa, fatarabbasu, ku je ku saurara.
La hawla wala quwwata.
Saboda haka soyayyan Allah da manzonsa su yake gaba da kowane irin soyayya.
Allahu akbar.
Kaga dai ayan nan ba abin da ta bari, dukiya, 'ya'ya, iyaye, duka sun shiga ciki, duka sun shiga ciki.
To duk wani abu za ka so yana bayan waɗannan ne, iyaye da mata da ‘ya'ya da kowa da waye. Allahu akbar.
Saboda haka Ibrahim alaihi salam ya daga cikin na farko annabi ne, yana daga cikin ulul azmi minar rusul. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ayoyi da yawa Allah yake cewa ittabi millata Ibrahim hanifa, umartansa ake yabi ma hanyar sayyidina Ibrahim alaihi salam.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa Ibrahim alaihi salam lokacin da ya zo ya kwantar da Ismail, ya gama miƙa wuya cewa ai kawai zai yanka wannan ɗa ne, ɗan kuma ya yarda, shi ma ya yarda, shine aslama
Na'am. Allahu akbar. Da ɗan da uban kowa ya gamsu.
duka. Shi yasa iz qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin.
Aslim. La ilaha illallah.
To daga nan kuma ma Shaibu shikenan, falamma aslama wa tallahu lil jabin, yayi niyya zai yanka wannan ɗan,
Na'am. Zai yanka ɗan. La hawla wala quwwata illa billah.
babu wani abu da ya rage in ba yankan ba. Wana dainahu, muka kira shi, an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya.
Allahu akbar.
Shikenan bukata ta biya, ba yankan muke bukata ba, ba wai yan wannan shine abin nufi.
Ka amsa kiran. Allahu akbar.
Shi yasa ma wasu suka ce daga cikin Kamar Allah subhanahu wa ta'ala yana so ya nuna wa mutane ne.
Na'am.
Duk da Ibrahim shekarun da ya yi a rayuwa shekara 86 bai samu haifuwa ba, wannan ɗa ya zo masa ya manyanta.
Ya manyanta.
Duk da haka kada wani ma ya zaci cewa Ibrahim ya shagalta da wannan ɗa.
Allahu
Ko kaɗan. Soyayyan Allah shi yake gaba da komai a wurin Ibrahim.
Allahu.
Kuma haka ya kasance kowanne mumini ya kasance namiji ne ko mace.
Ya kasa. Wanda a ɗabi'ance zai so wannan ɗa.
Ƙwarai.
Wanda ko da a ce ka samu ɗa da ƙuruciyarka kana son shi, to balantana a ce ka tsufa, duk wannan son da shauƙin, amma na Allah yana gaba.
Shi ne abin da yake faruwa. Hakan kuma Allah ya ce qad saddaqta ru'ya.
Allah, Allah, Allah,
Wannan ru'ya mafarkin da kai shikenan, ka gaskata shikenan. Wa fadainahu bi zibhin azim.
Allahu akbar,
Wa fadainahu bi zibhin azim. Qad saddaqta ru'ya, amma Allah ya ce inna kadhalika najzil muhsinin.
Allahu akbar.
Ma'ana haka muke sakan yawa duk wato almuhsinin, masu kyautata, masu kyautayi. Ma'ana almuhsinun kyautatawa, sawan tsakaninka da mahaliccinka ko tsakaninka da mutane, kyautata abu.
Na'am, na'am. Allahu akbar,
Ko sallah ka zo ka kyautata,
Allahu akbar. Kar ka yi ta batsar batsar batsar.
ko karatun alkur'ani ka zo ka kyautata, ka yi shi yadda ya kamata.
Ka yi, kar ka yi shigar haka.
Ko magana kake yi ka kyautata lafazin da yake fita a bakinka.
Allahu akbar.
Shi yasa alkalimatu tayyiba sadaqa.
Sadaqa.
Qur'ani ya ce wa qulu lin-nasi husna.
Husna. Allahu akbar.
Komi ka kyau mu wato al'umma annabi sallallahu alaihi al'umma ce wacce ya kamata ta zama mai kyautayi a komi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah, wato mai kyautatawa.
Hatta hadith fa idza qataltum fa ahsinu, fa ahsinu al-qitla, fa ahsinu.
Dhiba. Allahu akbar. Allah. Yanka wannan zaka.
Ko shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗayan ku ya zo yanka ya kaifafa abin yankan nasa, wal yurih dhabihatahu.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka ihsani wato abin nema ne a wurin musulmi a duk yanayin da ya tsinci kansa.
Allahu akbar.
Ihsani kuma tare da kowa. Shi yasa ɗaya daga cikin wato magabata yake cewa da za ka yi kyautayi ga dukkan tare da kowanne halitta, ya zamo baka kyautata wa kaza ba,
Na'am. Na'am. Na'am.
kaza dai, to wannan ba za ka zama muhsini ba. Ma'ana ba za ka shiga cikin jerin almuhsinun ba, masu kyau.
Wato da za a same ka kana kyautata ma matarka, ka kyautata ma 'ya'yanka, ka kyautata ma maƙwabtanka, amma a gidanka akwai wata kaza da kake kiwo, sai ba a samu kana kyautata mata ba,
Dukka wannan ma zai shiga ciki. Wannan kaɗai ba za ka shiga ciki ba.
ba ka cikin lissafin masu.
Almuhsin ba zai, almuhsin yadda ɗaya daga cikin magabata kamar na faɗa wannan magana ba zai shiga ba, ba zai shiga cikin muhsinun ba,
Allahu akbar.
bai kai daraja na muhsinun ba.
Allah. Wato ashe ita karfarwa na muhsini ashe ba wai tsintata ake akan titi, sai an yi aiki.
Ba san shi yasa ai a ƙwarai, shi yasa ai hatta a hadisin Jibril idan ka duba ai ita ce martaba na ƙarshe.
Na'am. Al-ihsan.
Al-ihsan, mal ihsan an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak.
Allahu Allahu akbar.
Martaba ne na ƙarshe.
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya ce kada ku zaci wannan wato abin nan kissa sayyidina Ibrahim daga wafadainahu bi dhibhin azim, kafin wannan qad saddaqta ru'ya inna kadhalika najzi muhsinin inna hadha lahu al-bala'ul mubin, sai ce wafadainahu bi dhibhin azim.
San da yake ma wannan ɗan. Na'am. Na'am.
Wafadainahu bi dhibhin azim.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala muka fansar da muka kuma muka fanshi Ismail da abin yanka mai girma wanda shine rago.
Na'am.
Allah ya sa ya umarci ɗaya daga cikin mala'iku, wasu ce Jibril ne ya taho da wannan ragon saboda ya zamo an fansar da Ismail, ya zamo a maimakon a yanka shi a yanka wannan ragon.
Na'am.
Ya dai cika dai wannan umarni na Ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya gani a mafarki.
Na yankan to madin ya yanka ɗansa, to an kawo mai rago ya yanka shi.
To amma Allah yake cewa wannan abu bai takaita akan Ibrahim kaɗai ba, duk wani muhsini
Allahu akbar.
mai kyautata ibada, mai kyautata alaka da iyayensa da sauran musulmi da kowa, to zai zamo shi ma ya shiga cikin wannan jeri.
Allahu akbar. Allah sai mishi. Allah.
Inna kazalika najzil muhsinin inna haza lahu al-bala'ul mubin wa fadainahu bi dhibhin azim.
Allahu akbar.
Saboda haka sayyidina Ismail haka ya shiga cikin wannan jarrabawa.
Ai ba shi kaɗai ba, har da baba.
Hadda baban shine ma farko.
Domin ba mamaki ka ce ai shi yaro ne akwai ƙuruciya, amma shi baban Ka kalli wato inda alaƙa soyayya tsakanin, kana ganin, na taɓa ganin wani makta, wani ɗan bidiyo, wai uba ne ɗan shi bai da lafiya, sai kai shi asibiti a mai a duba shi, sai likita ce a mai allura. Lokacin da mahaifin yake riƙe da ɗan, likita yana soka ma ɗan allura, yana sokawa, baban tun yana daurewa yana rufe ido, kawai sai ya tsanara ihu.
Allahu akbar.
Ɗa na kuka, uba na kuka.
Kaga tausayi ko?
Kaga tausayi. Allura fa ake mai, alluran ba ta cutarwa ba, ta ya samu magani a cetai.
Kuma ba shi ne yake alluran ba.
Ba shi yake allurar ba, likita ke allurar.
Ta yanzu kuma Ibrahim shi zai yanka ɗan da hannunsa.
La haula wala quwwata illa billah.
Da hannunsa zai yanka wannan ɗan.
La haula wala quwwata illa billah.
Wayannan shi yasa kamar yadda ayoyin da ka karanta farkon wannan wato halaka.
Na'am.
Ula'ika allazina hadallahu fa bihudahu muqtadi.
Allahu akbar.
Wayannan su ne mutanen da Allah ya zaɓe su ya shiryar da su.
Allahu akbar.
To mu yi koyi da rayuwarsu.
Allahu akbar.
Ba muna karanta wayannan kissoshi na annabawan nan ba saboda kawai kamar me zan ce a labaru haka na mutanen da suka gabata ka ji ya wuce ba ta ko kaɗan.
Ba tatsuniya ba ne. Ma kana hadithan yuftara.
Shi yasa Allah yake cewa laqad kana fi qasasihim ibra.
Allahu akbar.
Akwai abin lura a rayuwarka da rayuwar ka ko ka kaɗai ne ko kai da jama'a ne da iyayenka da rayuwar ibada da kake tsakaninka da Ubangiji ta kowanne fuska.
Allahu Allahu akbar.
To Ibrahim dai, a Sayyidina Ismail bayan ya fita da shi Sayyidina Ibrahim daga wannan jarabta.
Na'am.
Kafin wannan wato akwai lafazin bala'ul mubin.
Na'am, inna hadha lahuwa al-bala'ul mubin.
Lahuwal bala'u.
Na'am.
Albala'u ba alibtila'u ba.
Na'am.
Saboda albala'u yakan ɗauki wato ɓangaren wato daɗi da kuma rashin daɗi.
Rashin daɗi.
Shi sa kuna cewa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati. Balawnahum.
Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati.
Eh, kowanne yana ɗauka.
Na'am.
To Allah subhanahu wa ta'ala idan ka duba yanayin zahirin farkon abin za ka ga abin kaman yana da wuya, kamar akwai wahala.
Na'am. Akwai wahala.
To amma a ƙarshen sa fa sai ya zama daɗi.
Sai ya zama daɗi.
Gashi an zo an fanshi Ismail da wannan rago.
Allahu akbar.
To Ismail bayan wannan mala Shu'aibu ya ci gaba da rayuwa a nan Makka tare da wannan kabila har ya koyi yaransu.
Na'am. Allahu akbar.
Ya koyi har ya yi aure ma.
Na'am.
Bayan ya yi aure shikenan wata rana ya fita sai Ibrahim ya kawo musu ziyara.
To idan na fahimce ka, bayan Annabi Ibrahim daman asali ya ba su a garin Makka ya tafiyarsa, amma ka ce yana kawo ziyara lokaci bayan lokaci.
Na.
Da haka wancan ziyara da ya kawo ya zo ne ziyara yanka ɗansa.
Haka ne.
Allah ta'ala ya fanshi Annabi Ismail. Wannan ya nuna cewa bayan nan Annabi Ibrahim ya ƙara yin gaba can inda yake rayuwarsa a ƙasar Sham.
Na'am. Na'am. A Sham kenan.
Sai nan ya ƙara dawowa ya tarar da
Ya tarar da wato Annabi Ismail baya gida, sai iyalin ya tarar.
Annabi Ismail. To bi ma'ana an girma yanzu har an zama.
An girma har an yi aure.
Allahu akbar.
Har an yi aure.
Nan dai a nan garin Makka.
A nan garin Makka.
Na'am.
Shikenan bayan ya zo bai tadda ɗansa ba Ismail, ya tadda matar.
Na'am. Na'am.
Sai ya sallama suka gaisa.
Na'am.
Sai ke cewa ina mijinki?
Na'am.
Ta ya fita.
Na'am.
Sai ya tambaye ta ce ya yanayin rayuwanku yake?
Na'am.
Sai ta ce to gashi nan dai san barka ba, ma'ana babu dai wani abu haka na jin daɗi haka, ta nuna kaman ƙorafi.
Ta ɗan kai ƙorafi.
Shikenan sai Ibrahim alayhi salam ya ce to idan ya zo ki gaida shi kuma ki ce ya canza wannan ƙyauren nan nasa.
Na'am. Na'am.
Ƙofa ma'ana.
Eh, ƙyauren ƙofa na abin nan.
Eh, ƙyauren ƙofa ya canza. Sai ya juya ya tafi.
Na'am.
Sayyidina Ismail ya juyo daga tafiyansa. Bayan ya zo gida sai matar ta tarbe shi ya zauna.
Na'am.
Sai yake tambayanta yake cewa babu wani wanda ya zo?
Na'am.
Eh, akwai wani dattijo ya zo haka.
Na'am.
Kuma har yake tambaya na ya yanayin rayuwar yawwa.
Na'am. Rayuwa.
Shikenan sai Ismail ya tambaye ta ya ce ba wani abu da ya faɗa? Ya ce ka canza ƙyauren ƙofanka.
Ƙyauren ƙofarka. To.
To sai Ismail ya ce Zaka abi.
Na'am. Tunda dama ya riga ya san shi ga abin da ya faru na yanka da sauransu.
Wannan sosai sosai shine ce ai wannan babana ne, kuma ya umarce ni cewa na sake ki.
Allahu. A'a. Ya saki?
Kwarai haka ya faru.
A to ai bai ce a sake ta ba.
To ai ƙyaure Larabawa suna amfani da shi kinaya akan mace, kamar yadda suke amfani da abin nan akuya haka.
Na'am. To. Na'am.
Wali na'jatun wahida wani lokacin sai su ɓoye yawa, su ɓoye yawa, su ɓoye haka ne.
Na'am. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatun.
Akwai kinaya, akwai salo ne na magana a Larabawa, ba za su faɗi abu da sunansa ba sai su nemi wani abu.
Madin a ce to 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 to. Na'am. To shi wanda ya san abin ya san me ake nufi.
Shi ne abin da ya faru, ce ka canza ƙyauren, ashe matar ake nufi.
To. To lalle wannan.
Ce to ai kuma ina ga a yanayin abin da ta yi din ai bai dace ba ko?
A to ai menene laifinta?
Laifinta shine Ƙur'ani yana cewa hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Haka yake.
Alaƙa tsakanin namiji da mace ai alaƙa ce na sutura.
Gaskiya.
Duk halin rashin rashi ko kuma duk halin da kunci da kuke ciki da matarka bai kamata ta fallasa ka ba, saboda sutura ne ai.
Ta fallasa ka ba. Wato wannan shine sirrin.
Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna.
Allahu Allahu akbar.
Libas ne ai. Ai kamar yayi suturan ne ai.
Kaman ta mai da subhanallah, kaman mutum ne fito tsirara.
Kwarai. To misali muƙaddara a ce ba Ibrahim bane ya zo babansa, wani makiyinsa ne.
Shikenan ya samu abin faɗa.
Ya samu abin faɗa, ya ce ana yayatawa ashe gidan wane ga yanda suke rayuwa.
Ba ma abinci. Allahu akbar.
Amma mace mai haƙuri wacce ta san darajar aure ita ce za ta ci gaba da rufa ma mijinta asiri, a ci gaba da rayuwa har a samu zuriya mai albarka.
Allahu akbar. Mijinta asiri. Allah. To Allah gafarta malam, ka koro bayani mai daɗi da fahimta kuma daki-daki. To sai dai kuma ana nuna min lokacin da aka shirya aka tanadar wannan shirin ya kawo ƙarshe. Ina ganin zan dakatar da kai a nan, sai idan Allah ta'ala ya sa muna da sauran numfashi sai mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Muna godiya ga Allah, sannan muna godiya Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kalam da sauraron mu, duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu a yau, inda muka tattauna da ɗan uwa Malam Yusuf Manzo, wanda muka tattauna da shi game da tarihin Annabi Ismail alaihi salatu wa atammu taslim. Insha Allahu za mu dakata a nan, idan Allah ta'ala ya sa muna sauran numfashi mako mai zuwa za mu zo mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin ni kaina Shu'aibu Salihu Zaria da Malam Yusuf Manzo nake barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewar shi. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba.